So ina amfani da sauran senses ina na ji, na jin ƙanshi da taɓa abu da kuma ɗanɗana abu. So idan ina girki, ina amfani da, ina auna abin da zan dafa kuma ina taɓawa da hannuna in ji iyakacin irin inda abin zai daidai, sannan kuma in ina ɗanɗanawa kuma ina jin ƙamshi. Sunana Halima Usman Jibrin, an haife ni a garin Kaduna, amma ni 'yar Nasarawa ce. Na fara makaranta na a nan garin Kaduna, amma makaranta ce wanda masu gani suke su kaɗai, babu masu laluran gani. To da babana ya samu wani makaranta na masu lalurar gani a Abuja, sai aka maida ni can, na je na yi primary 1 da 2, na dawo kuma nan ɗin wani makaranta na masu laluran gani na yi har na gama primary school. Da na gama sai na tafi secondary school ɗina, na fara yi a wani makaranta a nan Kaduna, shi ma na masu gani ne. Amma suna da special class inda suke koyar da masu laluran slow learning da Down syndrome. So daga nan JS3 sai na koma Abuja, wani boarding school ne, na gama har SS3. Sai na zo na samu admission a Kaduna State University, ina karanta mass communication, ina level 3. Kuma ni ɗin ni chef ce kuma baker ce, ina sana'ar siyar da abinci, ina siyar da abinciccuka kamar su samosa, spring roll, cake, har abincin gargajiya ma ina yi, alhamdulillah. Na fara girki ne a shekara, daga irin shekara 8, 9 zuwa 10 haka, lokacin da nake yarinya. A da yake gidanmu babban gida ne haka, family house ne babba, akwai yara sa'annina da yawa. So duk abin da suke yi ni ma sai in ce zan yi, duk wasan da suke tare muke yi. To tunda suka fara girki suka zo suna ta faɗa irin na fara girki fa yau ni nayi kaza a gida, sai na ji abin ya bani sha'awa. To dama ko a ɗaki dai in na zo mama na duk aikin da 'yan uwana suke yi tana sa ni in yi. Da na zo na samu mama na, na ce mata ina so in girki ni ma tunda 'yan uwana na yi, sai ta yi farin ciki tunda dama can duk abin da ake yi a gida tana sa ni in yi. To alhamdulillah daga nan aka fara ina shiga kicin ina girki, tun ana taimaka min har na zo na iya ni ma, alhamdulillah har aka kawo yanzu. So ina amfani da sauran senses ina na ji, na jin ƙanshi da taɓa abu da kuma ɗanɗana abu. So idan ina girki ina amfani da, ina auna abin da zan dafa kuma ina taɓawa da hannuna in ji iyakacin irin inda abin zai daidai, sannan kuma in ina ɗanɗanawa kuma ina jin ƙamshi. Wannan yana daga cikin, shine ma babban matsalar da nake fama da shi har yanzu, ban iya decorating cake ba, saboda decorating cake yana buƙatar ido. So amma ina da wanda take taimaka min, ita take decorating cakes idan ina da order cake mai decoration. Dama decorating cake yana daga cikin abubuwan da shine ma babban abin da ban iya yi ba har yanzu a fannin girke-girke. So kuma har yanzu gaskiya ban yi overcoming ɗin shi ba. Ina ta yin ƙoƙarurruka na in ga yadda zan yi in yi shi, amma dai gaskiya ya gagara. Ƙila dai nan da wasu shekaru ƙila a zo a yi wani abu da zai taimaka, amma dai yanzu kam bana iya decorating cake. Sannan kuma makaranta na da business ɗina, ina samun makaranta na yana daga cikin abin da yake mafi importance a cikin al'amurana. Shi ma business ɗin is important, amma na fi ɗaukar makaranta na serious, saboda haka duk abin da ya zo na makaranta ina barin business ɗina in tafi in yi makaranta na. Ina da wanda suke taimaka min, na faɗa dama. So idan ina da wani order kuma mutum ya ce sai ni, sai ni, to zan kira wacce take taimaka min sai ta yi. In ina da lectures ina aje wani order. In kuma na zo lokacin exams ne, ina barin order, ina rufewa gaba ɗaya sai bayan na gama exams tukunna sai a dawo a ci gaba da business ɗin. Kuma during school days, lokacin makaranta, weekends kawai muke, daga Friday, ƙarshen sati, daga Friday zuwa Sunday. Shawarar da zan ba su shine duk abin da za su yi a rayuwa su saka a zuciyarsu za su iya.
Saboda naƙasa ba kasawa ba ce. In ka sa abu a zuciyanka za ka yi, za ka yi. In sai dai in baka niyan yi ba. Gudunmawar da nake so wajen mutane shine su ci gaba da supporting ɗina, su ci gaba da siyan abin da nake saidawa, kuma su ci gaba da bibiyan shafukan sada zumunta na, duk abin da na kawo sabo su karɓe shi hannu biyu. Burina shine ina so in zama babbar chef wanda aka sani duniya gabaki ɗaya a matsayina na chef mai rashin gani. Sannan ina so wata na in zama ina da makaranta na na koyar da girke-girke wa masu gani da har ma wanda ba su da masu gani da masu laluran gani duka. Sannan kuma wata rana ina so in gani ma na buɗe ina mutane suna zuwa suna siya suna ci, ina ganin farin cikin da suke ciki idan suka ci abincin da ni na dafa da hannuna. Ina amfani da shi ta amfani da wayana. Wayana akwai screen reader, to shi yana karanta duk abin da nake taɓawa. So in na taɓa A ne zai ce A, in B ne zai ce B. Saboda haka ta haka nake yi in je in yi posting abin da nake so. Idan ina da abin da maybe zan yi order ranar Juma'a, zan ce musu ina da zan yi cake ranar Juma'a. So duk wanda yake so, maybe tun daga ranar Litinin zan dinga posting. So za su kira ni, kuma ina saka number na. So in masu kira suna kira, wasu suna zuwa har gida su yi order, wasu kuma suna yi ta social media ɗin inda suka gani. Ina kamar yadda na ce a baya, ina amfani da wani abu da ake kira screen reader voice over. So idan aka yi min message shi zai karanta min, aka tura min saƙo zai karanta min, zai ce wani kaza ya tura miki saƙo. To ina so in yi replying, sai in danna in yi replying ɗin message ɗina. Sannan kuma comments ɗinsu ma, idan wanda zan iya replying ne, zan yi replying. Sannan kuma in ba wanda zan iya ba ne, sai in bar shi. Alhamdulillah, na samu nasarori da yawa. Ɗaya daga cikinsu shine ya canza min rayuwana in a good way. Sannan kuma na samu da ina da more ina ƙara posting abubuwa na, especially ta social media, ina da more ina samun ciniki, ina samun masu siya. So kuma in na kawo sabon abu, alhamdulillah, mutane suna karɓan shi sosai sosai. Eh to, wajen ƙirƙirar abinci har yanzu dai ban ƙirƙiri wanda zan ce gashi na wani na ƙirƙira na sa mishi suna ba, sai dai idan na samu recipe sai in caccanza wani abin. Maybe in nan sun saka gishiri ya cokali ɗaya, ni zan rage nawa, ko kuma ni zan ƙara mishi wani abu ma entirely da ba a sa, abu daban da ba a sa a jikin abun ba, saboda ya ƙara mishi daɗi.